الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin daren 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya yi daidai da 26 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Domin tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin waɗannan daren na wannan watan mai albarka mai daraja, watan Ramadan, watan da muke fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ibadodinmu a cikinsa kuma ya gafarta muna kurakuranmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ‘yanta mu da mu da iyayenmu da malamanmu da ɗaukacin al'ummar musulmi gabaki ɗaya daga wuta a cikin wannan watan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki bimannihi wa karamihi wa fadlihi ya datar da mu kuma ya azurta mu da tsayuwa a cikin daren Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban. ‘Yan uwa musulmi, muna bayani game da wasu hanyoyi na samun nasara, hanyoyin samun arziki a wannan rayuwar ta duniya da kuma rayuwa ta gobe kiyama. Muna bayani game da hanya ta shida daga cikin hanyoyin samun albarkar rayuwa, hanyoyin samun aljanna, hanyoyin da ke kusantar da bawa zuwa ga mahaliccinsa, wanda shine shukurun na'am, gode wa ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki. Babu ko shakka ni'imomin Allah ga bawa suna da yawa. Babu wani mai lissafi da yake iya lissafi ni'imomin da Allah ya yi ga bawan shi. Babu wani mai ƙidaya da yake iya ƙididdige adadin ni'imomin da Allah ya yi ga bayinsa. Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne ya san adadi da tarin ni'imomin da ya yi ga bayinsa. Sai dai waɗannan ni'imomin da Allah ya yi gare su, ko bayi sun gode masa a kansu, ya Allah ka ba mu ikon gode mashi akan dukkanin wasu ni'imomi da ya yi a gare mu. Ɗan uwa musulmi, shi gode ma ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki, wa huwa mabna ala khamsi qawa'id, an gina shi ne bisa ga ƙa'idoji guda biyar. Hatta ta'lama hal anta min ash-shakirina am la. Waɗannan ƙa'idodin guda biyar idan ka bibiye su, ta nan ne za ka iya gane cewa shin kai kana daga cikin masu godiyar Allah ko baka a cikinsu. Ta nan ne za ka iya fahimtar cewa shin ina daga cikin masu gode wa ni'imomin Allah ko bana daga cikinsu. Waɗannan ƙa'idodin su ne ƙa'idodin da bawa ke iya gane cewa shi fa yana daga cikin masu godiyar Allah. Idan ka rasa su, babu ko shakka baka daga cikin masu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Na farko, alƙa'ida al'ula, ƙa'ida ta farko, khudu'i shakir lil mashkur, ƙanƙantar da kan mai godiya ga wanda ake gode ma.
Kai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma ni'ima, ka ƙanƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana daga cikin abin da ke nuni akan cewa kai tabbas kana daga cikin masu gode wa ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki. Wa hadha al-khudu', wannan ƙanƙantar da kai, muqtadahu, abin da yake hukunta shi, an tamtathila awamirahu wa tajtaniba wa taf'al ma yurdihi, shine kai ƙoƙarin aikata umarce-umarcen Allah Maɗaukakin Sarki, sa'annan ka nisanci dukkanin abin da Allah ya hane ka da aikatawa, ko Allah ya tsawatar da kai kada ka aikata shi. Sa'annan ka yi ƙoƙarin aikata abin da yake yardar da Allah Maɗaukakin Sarki. A lokacin ne kake kasancewa daga cikin masu godiyar Allah Maɗaukakin Sarki. A duk lokacin da bawa ya kasance yana mai tsayuwa da aikata abin da Allah ya umarce shi gadan-gadan, yana ƙoƙarin nisantar abin da Allah ya hanshe shi, babu ko shakka wannan bawan yana daga cikin masu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ka ɗauki misali ni'ima ta harshe da Allah ya baka, gaba mafi ƙanƙanta a cikin bakin ɗan adam, gaba mafi ƙanƙanta a cikin jikin ɗan adam gabaki ɗaya. Amma ni'imar da Allah ya zuba akan wannan harshen ba ni'ima ba ce ƴar ƙarama, ni'imomi ne masu yawa ke akan wannan tsokar ƙwara ɗaya, wadda duk wanda ke cikin duniya tun mutanen farko har na ƙarshe da aljanu da mala'iku su haɗu su ce su yi irinta, wallahi ba za su iya ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya hore maka wannan ni'imar, ka yi magana da shi, sa'annan ka ɗanɗani abu da shi, ka ci da shi, ka yi abubuwa da yawa. Shin ko ka tsayu da gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da wannan ni'imar ta harshe? Me abin da yake nuni akan cewa ka tsayu da gode ma Allah da wannan ni'imar ta harshe? Shine a same ka shakiran lillahi, zakiran lillahi, musalliyan ala nabiyihi, taliyan likitabihi jalla fi ulahu. A samu kana mai ƙoƙarin ambaton Allah, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, harshenka a koda yaushe yana ɗanye ga ambaton Allah. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Zaka dinga ta ambaton Allah a koda yaushe. A samu bakinka, harshenka koda yaushe yana ta motsi da karatun littafin Allah Maɗaukakin Sarki. A samu wannan harshen naka kira kake zuwa ga addinin Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya fi kyautata magana fiye da wanda ya kasance yana kira zuwa ga addinin Allah, sa'annan ya aikata aikin kirki, ya ce kuma yana daga cikin musulmai. Al'imam Al-Hassan ibn Abil Hassan Al-Basri rahimahullahu ta'ala yake bayani kamar yadda al'imam Muhammad Nasiruddin As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala a cikin Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan yake cewa wannan ayar tana nuni akan cewa a duk duniya babu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son aikin shi fiye da wanda ya tsayu da harkar da'awa, kira zuwa ga addinin Allah Maɗaukakin Sarki, musamman idan an samu ya dace akan karantarsuwar Allah da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ya kasance shi wanda ke wannan aikin na da'awa ya kasance yana aiki da abin da yake kiran mutane zuwa gare shi. Ka kasance mai aikata abin da Allah ya umarce ka, ka kasance mai nisantar dukkanin abin da Allah ya hane ka, za ka kasance daga cikin masu gode wa ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da ake nema. Duk aikin da za ka aikata ya kasance a cikin yardar da Allah Maɗaukakin Sarki. Kada ka damu da sukan mai suka, kada ka damu da zargin mai zargi. Wannan shine siffar bayan Allah. Wala yakhafuna lawmata la'im, ba sa jin tsoron zargin mai zargi wurin aikata aikin alkhairi. Idan har zai kasance wanda ke sabon Allah baya jin kunyar ɓoye sabon Allah, ina ga kai da ke aikata aikin Allah fa? Kada ka ji kunya game da bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ka ƙanƙantar da kanka ga Allah Maɗaukakin Sarki, a lokacin ne za a lissafa ka daga cikin masu godiyar Allah Maɗaukakin Sarki. Alƙa'idatu thaniya, ƙa'ida ta biyu Daga cikin ƙa'idoji da ke nuni akan cewa kana daga cikin masu godiyar ni'imar Allah, hibbuka lah, son ka ga Allah. Ka tambayi kanka, kana son Allah ko baka son Allah? Fan nafsu majbulatun ala hibbi man a'taha. Ita rayuwa an halicce ta ne bisa ga son wanda yake bata, bisa ga son wanda yake kyautata mata. Fa hal a'taka ahadan mithla ma a'taka Allah? Shin ko akwai wani mutum daga cikin mutanen duniya da ya taɓa baka kyauta irin kyautar da Allah ya baka? Shin ko akwai wani mutum a cikin duniya da ya taɓa maka baiwa irin baiwar da Allah ya maka a cikin rayuwa? Ko akwai wani mutum a cikin duniya da ya taɓa maka abin alkhairi irin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya maka, ko fiye da wanda Allah ya maka? Babu shi. Hal an'ama alayka ahadun bimithli ma an'ama Allahu alayk, bimithli ma an'ama alayka Allah? Shin ko akwai wani mutum a cikin duniya da ya taɓa ma ni'ima irin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki a gare ka? Hal tafaddala alayka ahadun bimithli ma tafaddala alayka Allah? Shin ko akwai wani mutum da ya taɓa maka wata baiwa irin kwatankwacin baiwar da Allah ya maka a cikin duniya? Fa ahibbahu, to ka so Allah Maɗaukakin sarki. Wa bijillihi wa azmihi wa la ta'sihi. Sa'annan wa bajilhu, ka girmamar da Allah Maɗaukakin sarki. Ka san mutuncin Allah a cikin zuciyarka, ka san girman Allah a cikin zuciyarka, ka san kwarjinin Allah a cikin zuciyarka. Kada ka yadda ka saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi al'azim, duk ni'ima Allah ya ma a cikin duniya, babu wani mutum da ya taɓa maka ni'ima a duniya fiye da ni'imar da Allah ya maka. Allah Maɗaukakin sarki, babbar dai ni'ima ta farko a nan, shi ya halicce ka. Inda bai halicce ka ba a duk duniya, waye isa ya halicce ka ne? Babu shi wallahi. Babban ni'ima gare ka shine halittar da Allah ya maka. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah nan fa shi ya halicce ka. Ka zo a cikin duniyan nan, da Allah ya nufa tun cikin cikin mahaifiyarka sai ka bar duniya. Amma aka yi, aka yi ha maza ha mata, aka shiga ɗari, aka shiga sanyi, aka shiga kaza, aka shiga kaza, ƙarshe dai haka fito a cikin duniya. So me yasa ba za ka so wanda ya maka wannan ba? Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka hanyar arziki mai yawa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wata ni'ima da kuka samu a cikin duniya, wallahi daga wurin Allah take. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikinku daga sama Allah yake saukar da shi. Allah ya umarci ƙasa wannan ta tsage ta fissan muku arziki kala kala ku ci. Allah ya zubi ruwa daga sama ku yi amfani da shi. Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci kowace dabba, kowace dabba Allah ya halicce ta daga ruwa. Babu wanda baya buƙatar ruwa a cikin duniya. Ka ɗauki cewa ruwan da kake sha wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Yanzu da idan Allah Maɗaukakin sarki ya hana ta sama ta zubo da ruwa, sa'an nan Allah ya hana ƙasa ta ɓuɓɓugo da ruwa, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki duk wata hanya da ake bi a samu ruwa ya toshe ta, kana tamanin duk duniya akwai wanda ya sai kawo ruwan? Wallahi babu shi. Allah shi kaɗai yake da ikon wannan abun. Ni'imomi ɗan adam ga sunan Allah ya zuba maka da yawa a cikin rayuwarka. Me yasa ba za ka kasance daga cikin masu godiyar Allah ba? Me yasa ba za ka kasance daga cikin masu bautar Allah ba? Me yasa kake sabon Allah Maɗaukakin sarki? Ka nisance shi. Sabon Allah aibi ne, sabon Allah bala'i ne, musiba ce a cikin rayuwar bawa. Idan ka bar sabon Allah, a lokacin ne za ka kasance tare da Allah Maɗaukakin sarki. Amma a kul idan kana sabon Allah, babu ta yadda Allah zai taimake ka, saboda kai baka son shi. Wani malami yake cewa, ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hibbahu, wa la'amri inna hadha fil qiyas dali'u, law kana hibbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba lil muhibbi muti'u. Kana son Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kana saba mashi, babu ko shakka kai ma ka san wannan wulakanci ne. Ka ce kana son mutum sa'an nan kuma baka bin umarninsa, wannan ba gaskiya ba ne. Law kana hibbuka sadiqan, da a ce son ka ya kasance na gaskiya ne ga Allah, la ata'tahu, da kama Allah biyayya.
Innal muhibba lil muhibbi muti'u. Lalle duk wani masoyi ga wanda yake so, zaka gan shi mai kankantar da kai ne gare shi, zaka gan shi mai biyayya ne gare shi, zaka gan shi mai aikata abin da wannan masoyin shi yake so ne. Babu yadda za a yi ya aikata abin da ke bakanta mishi rayuwa, babu yadda za a yi ya saba wa umarnin shi. Amma kai ka ce kana son Allah, amma kuma baka ma Allah biyayya. Wannan babu ko shakka ba so ba ne. Sa'an nan babu ko shakka wannan shaƙiyanci ne a cikin rayuwa. Ka yi ƙoƙari ka so Allah Maɗaukakin sarki. Me son Allah? Shine ka aikata abin da Allah yake so. Wannan shine son Allah. Ko da za ka sa microphone ka bi duniya kana cewa kai kana son Allah, amma idan baka bautar Allah, wannan son naka ba na gaskiya ba ne. Me alamar son Allah? Shine kama Allah biyayya. Me alamar son Allah? Shine da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka diba suratu Ali Imran, a inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani da wata aya da malaman tafsiri suke mata take da ayatul mahabba, aya ta soyayya, aya da ke nuni akan cewa bawa yana son Allah Maɗaukakin sarki, aya da ke bambanta mai son Allah da wanda baya son Allah. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad, asalin saukar wannan ayar, sababu nuzul hadhihi al-aya, cewa anna nasan idda'u mahabbatallah, wasu mutane ne suke iddi'a'in cewa su suna son Allah. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun halim. Ka ce musu idan kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni. Me alamar son Allah? Bin Annabi Muhammad. Bin Annabi Muhammad ba rufe da ido ba. Me ake nufi? Kai da'a ga Annabi Muhammad. Duk abin da manzon Allah ya faɗi, kai ƙoƙarin aikatawa. Duk abin da manzon Allah ya ce kada aikata, kai ƙoƙarin nisanta ne. A lokacin ne za a ce kai mai son Allah ne. Wanda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, haka ma da al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, da irin su Jalaluddin al-Qasimi rahimahullahu ta'ala, da irin su Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullahu ta'ala, da irin su al-Imam al-Qurtubi, da irin su al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir, da irin su al-Imam Muhammad Nasiruddin as-Sa'di rahimahumullahu jalla fi'ila, suke cewa wannan ayar ƙa'ida ce azima da ke nuni akan cewa duk wanda yake son Allah to bi manzon Allah. Idan ka kasance kana bin manzon Allah, to kai kana cikin masu son Allah madaukakin sarki. Ya Allah, ka ba mu ikon aikatawa. Alqa'ida ath-thalitha, ƙa'ida ta uku, i'tirafuka bi ni'matihi, ka dinga ƙoƙarin confessing, ka dinga ƙoƙarin kulle iƙirari da ni'imar Allah da ya maka. Wa hadha al-i'tiraf i'tiqadun ya'taqiduhu al-'abd bi qalbihi. Wannan ikirarin da kake game da ni'imar Allah wani ƙudurtawa ne da bawa zai yi a cikin zuciyarsa. Annahu la haula wala quwwata illa billah, da cewa babu wata dabara, babu wani ƙarfi sai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk wani mai ƙarfi bai da ƙarfi, duk wani mai dabara bai da dabara sai da dabarar Allah Maɗaukakin sarki, sa'annan sai da ƙarfin Allah Maɗaukakin sarki. Babu wani abu da yake iya faruwa a cikin duniya sai da hukuncin Allah. Babu wani abu kyakkyawa ko mai mummuna ne, ko abin so ko wanda ba a so ne da zai faru a cikin duniya sai da hukuncin Allah jalla fi'ila. Idan Allah bai nufa ba, ba zai faru ba. Yana daga cikin ma'anar la haula wala quwwata illa billah, babu dabara, babu ƙarfi sai a wurin Allah. Wala yastati'u an yuqaddima li nafsihi aw yu'akhkhira aw yamlik dhalika naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nushura. Dan adam bai iya samun ikon ya gabatar ma kanshi wani abu. Dan adam bai samun ikon ya jinkirtar ma kanshi wani abu. Dan adam bai samun ikon mallakan ma kai ne wani amfani, ko kuma jaye ma kai ne wata cuta, ko kuma iya mallake jaye ma kanshi mutuwa, ko kuma iya mallaka ma kai ne rayuwa, ko kuma tayar da kanshi. Wannan duk a wurin Allah Maɗaukakin sarki yake.
Babu wanda ke iya wannan sai Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da ya samu gare ka cikin rayuwarka, wanda ranka ke buƙata ne ko wanda ranka baya buƙata ne, wannan abun babban abun da ake nema gare ka shine ka sa a cikin zuciyarka baya faruwa sai da hukuncin Allah. Da Allah bai ce ya faru ba, wallahi ba zai faru ba. Walau ajma'a man baina qataril ardi, da duk wanda ke cikin ƙasa gabaki ɗaya, da wanda ke cikinta da wanda ke samanta, ya taru ya ce wannan abun ya faru, wallahi ba zai faru ba. Allah shi kaɗai ke da ikon wannan. Mutuwa ce duk duniya babu wanda ya isa ya karɓi rayuka sai Allah Maɗaukakin sarki. Sannan babu wanda ya isa ya raya ka sai Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda ya isa ya cutar da kai sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Komai za a maka a ce makiya sun taru gare ka suna son cutar da kai, manta da su kawai. Allah shi kaɗai ke da ikon sababar da wani abu ya faru gare ka. Sa'an nan idan Allah ya so taimakon bawan shi, duk duniya babu wanda ya sai wulaƙanta shi, babu gabaki ɗaya. Wa idza arada Allahu nusrata 'abdihi man za yutiqu lahu ala khudlani. Idan Allah ya nufi ya taimake bawan shi, wa ya isa kuma ya kaskanta shi? Babu gabaki ɗaya. Allah shi kaɗai ke da ikon wannan abun. Ba wani ɗan adam da Allah ya mallaka mashi wannan abun sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi. Idan Allah nufe ka da wata cuta, babu wanda isa yayi ma ita sai Allah Maɗaukakin sarki. Gare shi ne kaɗai ake komawa. Wala yu'izzu man adaita, babu wanda isa ya buwayantar da wanda Allah yake kyamar shi, wanda Allah yake adawa da shi. Wala yudhillu man walaita, sa'annan babu wanda ya isa a cikin rayuwa ta ya iya wulaƙanta wanda Allah Maɗaukakin sarki yake son shi ko yake buwayantar da shi. Duk duniya babu wanda isa. Idan kana tare da Allah, kada ka ji tsoron kowa a duniya, kada ka ji tsoron duk wani mahaluki da ke cikin duniya. Allah shi kaɗai yake da ikon wannan abun gare ka. Ni'imomi ne masu yawa, ka dinga ikirarin su a cikin zuciyarka. Tabbas Allah ya min ni'ima mai yawa a cikin rayuwata. Wala yastadi'u an yamlika li dhalika li nafsihi fadlan an ghairihi. Shi dan adam baya iya mallakan wannan abun ga karin kanshi, ballantana ma wani shi. Babu wanda isa ga baki ɗaya. La yastadi'u an yarzuqa nafsahu fadlan an ghairihi. Dan adam bai samun ikon ya iya azurtar da rayuwar shi, ya iya azurta kan shi, ballantana ma wani shi. Kai karan kanka baka iya azurtar da kanka. Duk abin da ka samu daga wurin Allah ne. Shi yasa ya kasance daga cikin zikirin Annabi Muhammad da yake yi idan ya waye gari, haka ma idan ya maraita, yake cewa game da wannan halin cewa duk wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ta waye gare shi, wannan fa daga wurin Allah take. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin, ya Allah, babu wata ni'ima da ta waye gari a gare ni wannan fa. Ma asbaha bi min ni'matin faminka wahdaka la sharika laka. Babu wata ni'ima da ke wayuwa a gare ni ko a wurin wani na, to sai face wannan ni'imar ta kasance daga wurinka ne Allah Maɗaukakin sarki. Kai kaɗai kake, baka da abokin tarayya. Duk wata ni'ima a duniya daga wurin Allah ne. Ko da wani ne ya je maka hanyar samun arziki ne, daman arzikinka ne, Allah ya riga da rubuta maka shi, dole sai ka same shi. Yana daga cikin abin da ake so ka samu cikin rayuwarka, kada ka dinga bankama, ka dinga jin kai saboda wata ni'ima da Allah ya baka. Ba ikon kanka ba ne. Domin idan Allah ya ƙwace ta gare ka, ka isa ka ce sai ya maidaita ne? Baka isa ba. I'tirafun lillahi bi ni'amihi, kana mai iqrari dan iqrari da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki yayi gare ka a cikin rayuwarka, ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki yayi gare ka a cikin rayuwarka. Domin da Allah bai nufe ka da shi ba, babu wanda ya isa ya baka wannan abun. Shi yasa shi Allah Maɗaukakin sarki a sunna shi cikin littafin sa, idan ya tashi magana game ke ta gabaki ɗaya, saboda shi ke da ikon sama da ƙasa da gefen su gabaki ɗayansu, da wanda ke cikin saman da wanda ke cikin ƙasan da wanda ke saman ƙasar, duk Allah shi ke da ikon su gabaki ɗaya. Babu wanda yake da ikon iya motsa jikin shi, babu wanda yake da ikon iya cin wani abu ko iya shan wani abu ko iya samun makan shi wani abu sai da ikon Allah Maɗaukakin sarki.
Idan Allah bai nufe ka da wannan abun ba, wallahi ba za ka iya ba. Duk wanda ya taru a duniya, wallahi ba zai iya baka shi ba. Kadiba wata hikimar Allah kwara ɗaya a cikin wannan halin. Idan ka zo mutuwa, duk duniya kowa ya taru, ana ganin ranka ya ta'ta'u, ranka na kai da komo, wa ya isa ya hana wannan ran naka ya fita ne? Babu shiga baki ɗaya. Kai dai kawai kana gani iyalinka su taru, mazansu da mata, matanka su taru ga baki ɗayansu, da abokananka duk suna ganin abin da ke faruwa, amma cikinsu babu ma wanda ya san inda ran yake, babu ma wanda ke ganin wanda ke tatsan wannan ran, ballantana ma a ce mi ya tsaye da shi ga baki ɗaya, babu wanda isa. Kalla idza balagat at-taraqi wa qila marraqa wa dhanna annahu al-firaq wal taffat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Da rai ya riga da ya kawo wurin wuya wannan fa, duk duniya babu wanda ya sai mai da shi. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqina. Lokacin da ran ya riga da ya kawo maka makoshinka wannan fa, ya kawo at-taraq, Allah zai ce a lokacin kuna gani, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsiruna. Mu mun kafi kusanci gare shi fiye da ku, amma dai ba ku gani a lokacin. Allah ya fi kowa kusanci da mamaci a lokacin da mutuwa ta zo. Sai Allah yake cewa tarji'unaha, ku mai da rayuwar in dai kuna da gaskiya, idan kuna iyawa ku mai da ita. Kana tamana akwai wanda ya isa ne? Babu. Duniya ne ake zuwa ɗaukaka wannan fa a ce ba ɗaukaka, amma shi Allah da ya tashi wallahi ba wanda ya isa, babu gabaki ɗaya. Duk koke-koken da masoyi kake maka, matarka, ƴan uwanka, iyayenka, ba su isa dai su hana ɗibi ranka ba, ba su isa dai su hana ka mutu ba wallahi, saboda mutuwar taka da rayuwar taka duk tana hannun Allah Maɗaukakin sarki. Ni'ima ce Allah ya riga da maka, sa'an nan ta ƙare. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Sa'an nan alƙa'ida ar-rabi'a, ƙa'ida ta huɗu da take nuni akan cewa kai kana cikin masu gode wa ni'imomin Allah, sana'uka ala Allah, yabonka ga Allah Maɗaukakin sarki, biha, da wannan ni'imar da Allah ya maka. Fala tuqaddimu qadaman wala tu'akhiru qadaman, baka iya gabatar da wata kafa cikin kafofinka wannan guda biyu da Allah ya maka. Sa'annan baka da ikon jinkirta wata kafa daga cikin kafafunka. Wala taftahu aynaka, baka iya buɗe idonka, illa wa anta talhaju bi dhikrillahi wa hamdihi wa thana alaihi, sai face kai ka kasance kana mai ambaton Allah da godiyar Allah da yabo ga Allah Maɗaukakin sarki. Za ka shiga a gida ka ambaci Allah, za ka fito ka ambaci Allah, za ka ci abinci ka ambaci Allah, idan ka ƙare ne ka ambaci Allah, kana mai yabo da ni'imomin da Allah ya baka. Ka fito a banɗaki ka gode ma Allah, saboda ni'ima ce Allah ya maka, ka je ka zubar da ƙazanta, wanda wannan ƙazantar da Allah zai batta a cikin cikinka, ga yamin a wannan halin, kana tamanin duk wani injin da za a sa a duniya yana fi maka wannan abun ne? Ba iyawa. Da Allah ya toshe maka inda kake fitsari ko inda kake bayan gari, wallahi alazim kai ka san kana cikin bala'i cikin rayuwarka. Ni'ima ce wannan wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ka je ka ƙare ka samu lafiya wannan, ka fito cikin aminci, me yasa ba za ka gode ma Allah ba? Shi yasa Annabi Muhammad ya ce idan za ka fito ban ɗaki ka ce ghufranak, shi kaɗai inganta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda menene? Ka je ka zubar da ƙazamta, ka je ka samu lafiya. Wannan ikon Allah ne ba ikon ka ba ne. Ya Allah ka ba mu ikon gode maka, ka ba mu ikon yabo gare ka. Kana nabiyullahi Dawud alaihi salatu wassalam, annabin Allah Dawud amincin Allah ya tabbata a gare shi ya kasance yana cewa ilahi law anna lisanina ya yusabbihanak bil laili wan nahari ma waffaitu haqqa ni'matan wahida. Yake cewa ya Ubangiji na, da a ce harshe na guda biyu wannan fa, da a ce harsuna na gabaki ɗayansu za su dinga ta tasbihi gare ka a cikin dare da wuni, wallahi ban biya haƙƙin ni'ima ɗaya daga cikin ni'imomin da kai a gare ni ba. Dan ka yi tasbihi ga Allah ko kai tahmidi ga Allah Maɗaukakin sarki, ni'ima ɗai wannan da Allah ka mini wallahi ban biya ta ba. Harshe wannan fa ni'ima ɗaya da kan mini ban biya ta ba ya Allah Maɗaukakin sarki, in ji Annabi Dawud. Ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya maka. Wala tusa'ir khaddaka lin-nasi wala tamshi fil ardi maraha.
Kada ka dinga tafiya ta jin kai a cikin duniya. Kada ka dinga tafiya ta bankama, ta takama. Waye baka ikon wannan jikin da kake takama da shi? Dukiyar da Allah ya baka kake da ita wannan fa, waye baka ita ne? Gidajen da kake bankama da su, waye baka su ne? Motocin da kake ji kana ma talaka wulakanci, baka taimakon su, waye baka su ne? Allah ne. Wanda idan ya so lokaci ɗaya ƙwace su a wurinka, Allah zai ƙwace su. Sannan babu wanda ya sai mai san maka su. Daman tun can farko kai dai baka sanya aka yi ka same su ba, ka dogara ga Allah ne kawai sai ya baka. Ya Allah ka shigar da mu, Allah ka ba mu ikon gode wa ni'imominka. Alqa'ida alkhamisa, ƙa'ida ta biyar da ke nuni akan cewa kana daga cikin masu godiyar ni'imar Allah ko baka a cikin su, Allah ta'asihi bi ni'amihi, kada ka saba wa Allah da ni'imominsa. Kada ka yadda. Hannu ni'imar Allah ne, kada ka aikata abin da Allah baya so da wannan hannun naka. Baki ni'imar Allah ne, kada ka yadda ka aikata abin da Allah baya so gare shi. Ido ni'imar Allah ne, kada ka yadda ka aikata abin da Allah baya so gare shi. Ji wannan ni'imar Allah ce, kada ka yadda ka aikata abin da Allah baya so gare shi. Al'aura wannan ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki, kada ka yadda ka aikata abin da Allah baya so gare ta. Ƙafafunka ni'ima ce wannan, kada ka yadda ka aikata abin da Allah baya so gare su. Duk wata ni'ima ta daga cikin ni'imomin Allah, alamun da ke nuni akan cewa ka gode mishi da wannan ni'imar shine ba ka saba mai da wannan ni'imar da ya baka. Amma ka yi amfani da bakinka ka zagi wani, ka gaya mishi mummunan magana, ka bakanta mai rayuwa, ka ci mai mutunci, baka gode ma ni'imar Allah madaukakin sarki ba. Domin ci ma ɗan uwa musulmi mutunci yana daga cikin manya-manyan laifuka a sunnar Annabi Muhammad. Hatsarin shi ya fi hatsarin riba, in ji Annabi Muhammad. Wa inna arbar riba, haƙiƙa riba da an mafi tsanani, mafi tsananin bala'i shine irdul muslim, cin mutuncin musulmi. Ya Allah ka shigar da mu. Wanda yau ba a ɗauke shi komai ba, ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi, ka ci mutuncin iyayenka, baka san darajar su ba, baka san kimar su ba. Allah ka gyara mu. Fa'ainuka ni'matun, idonka ni'ima ce, la tanzur biha ila Muharram, kada ka dubi haramun da wannan idon da Allah ya baka. Kada ka ɓoye a cikin waya ne ka dinga kallon abin da Allah baya so. Kada ka zauna a waje ne ka dinga kallon abin da Allah haramta maka, kana kallon matan mutane, kina kallon mazan mutane. Kada ka aikata wannan abin, kada ka aikata. Ashe ga wannan halin duk wani fim da ya kasance akwai batsala a cikin shi, akwai sabon Allah, ka nisance shi. Domin lokacin da ka zo ka zauna kana kallon series film da ake wannan fa, tsakani da Allah ka gode ma ni'imar nan da Allah ya baka ta idanu? Baka gode mishi ba. Me ya kamata idon nan naka ya kasance? Farar fefa Qur'ani kawai yake dubi, farin fefofin hadisan Annabi Muhammad kawai yake dubi. Sa'an nan kana mai kallon ni'imomin Allah, ka diba sama yadda Allah ya kera ta, ka diba ƙasa yadda Allah ya shimfiɗa ta, babu wani wuri da ya karkace a cikin ta gabaki ɗaya. Ka diba ni'imomin Allah da bayan shi kala kala. Wa fi khalqikum afala tubsirun. Ka diba halittar jikinka ma wannan fa, amma ka zo ka zauna ka tsura ma talabijin ido kana ta kallon abin da Allah baya so. Fina-finan da ka kalla a cikin idanunka sun fi dubu, Allah kaɗai san adadin su. Kai baka san sabon Allah ba ne wannan? Sabon Allah ne, Allah baya buƙata. Allah ka shigar da mu. Wallahi duk wanda yake kallon su babu ko shakka ya tattari hujjoji da zai ba Allah a gobe kiyama. Allah ka sa mu gyara. La tanzur biha ila alfatiyat, kada ka dinga kallon abin nan ƴan mata akan hanya da waɗannan idanun da Allah ya baka. Ka zauna ka yi ta tsura ma 'ya'yan mutane idanu akan hanya. Ka zo ka aje benci a bakin hanya kana kallon su, an shimfiɗa tabarma ne, duk wanda ta wuce sai ka ganta. Ka kalli wannan karamar, ka kalli wannan babbar, ka kalli wannan kaza da kaza. Ya Allah ka shigar da mu. Fi shawari'i, akan tituna, aw ala shashat wa fil mahallat, haka ma ko kuma a cikin tashoshi da cikin social media. Wa sam'ika ni'matun, jinka ni'ima ce, fala tastami' bihi ila ghibatin aw namimatin aw kadhibin aw ghina'in. Jinka babu ko shakka ni'ima ce. Ka diba da a ce yanzu kai baka jin komai, ka rasa wata ni'ima mai girma daga cikin ni'imomin da Allah ya baka. Amma jinka wannan, ka tsaya ka saurari Alqur'ani, ka saurari hadisan Annabi Muhammad, ka yi kaza da kaza, lada ake baka. Da a ce baka da shi ba za ka samu wannan ladar ba. So fala tastami' bihi ila ghiba, kada ka zauna ka dinga sauraron gulma da wannan kunnen da Allah ya baka, da wannan jin da Allah ya baka. Amma ka zo ka zauna, kin zo kin zauna, an yi an shi, an yi kaza da kaza, ka saurara. La ilaha illallah. Au namimatin, ko kuma namima, au kadhibin, ko kuma ƙarya.
Ka kunna ƙarerake, wannan fa ana yi a gidajen rediyo ne, a cikin waya ne ake fa, saurari kawai kake, kana ta dariya, ba abun da ya dame ka. Aw ghina'in, ko kuma waƙa, la hawla wala quwwata illa billah. Al ghina ma akthara hal yawm, waƙa wannan fa, kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, kada ka saurare su. Ga sunan sun cika wayoyin mutane, sun cika social media, sun cika gidajen rediyo, sawa ake dare da rana. Ya Allah ka shigar da mu. Wallahi yawan sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe yana cikin abun da ke saukar da bala'i a cikin ƙasa, yana cikin abun da ke jawo fitina ga al'umma. Allah Maɗaukakin sarki baya su, in dai ba waƙa da ta kasance akwai wa'azi a cikinta ba, akwai tunatar da kai Allah Maɗaukakin sarki. Amma duk wata waƙa da ke da kaɗe-kaɗe a cikinta, da za a sa kayan goge ne, jita ne za a sa, molo ne za a sa, ganga ce za a sa a yi fa, wallahi wannan waƙar sauraron ta haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa innal ghina'a tunbitu nifaqa fil qalbi. Haƙiƙa waƙa da kaɗe-kaɗe sauraron su yana tsirar da munafunci a cikin zuciya. Kama yumbitul ma'u zar'a, kamar yadda ruwa suke tsirar da shuka. Wa inna dhikrallah, kuma ambaton Allah, yumbitul imana fil qalb, yana tsirar da imani a cikin zuciya, kama yumbitul ma'u zar'a, kamar yadda ruwa suke tsirar da shuka. Kadiba yadda waƙa ta cika mutane a yau cikin duniya. A dalilin waƙa da kake saurare ne yasa ambaton Allah bai tasiri a cikin zuciyarka. Qur'ani baka jin daɗin shiga baki ɗaya. Amma idan kana sauraron Qur'ani, kana ambaton Allah, wallahi alazim duk wani shaidani da ke tare da ka sai ya bakka. Musan da cewa sauraron kaɗe-kaɗe babu ko shakka haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Ya laita qaumi ya'lamun. Ina ma da a ce mun san haɗarin da ke ciki. Ga ayoyin Alƙur'ani nan, ga hadisan Annabi Muhammad nan, ga littafai nan malamai sun ware game da haramcin sauran kaɗe-kaɗe. Ga sunan da yawa sun fi shurin masaki. Allah ka shigar da mu. Wa lisanuka, harshenka, ni'matun, ni'ima ce dan uwa musulmi. Harshen nan naka, wannan tsokar dan uwa musulmi, ƙwara ɗaya tilo, da a ce baka da ita, ka auna cikin irin wani hali zaka kasance ne a ce baka da harshe. Ni'ima ce. Fala talfaz bihi, kada kai da kai lafazi da shi, illa bil khairi, sai da alkhairi. La takdhib, kada kai ƙarya. Wala tanam, kada kai, wala tanam, kada kai annamimanci. Wala taghtab, kada kai giba, kada kai gulma. Wala tastahza, kada kai izgili ga wani. Waye duka hannunka, wa rijlika, da kafarka, wa qalbaka, da zuciyarka, ni'am, dukkanin su ni'imomi ne gabaki ɗayan su. Da a ce baka da zuciya fa, baka rayuwa. Da a ce baka da kafa fa, baka da hannu. Ka diba hannunka, ni'ima nawa ke, ni'imomin Allah nawa ke cikin shi ne? Aiki nawa kake da hannunka, kafafunka ma wannan karinka su. La tasta'milha fi ma'siyatihi. Allah ka ce su shi muna. Kada kai amfani da su a wurin sabon Allah madaukakin sarki. Wa khulasatul qawl, a ƙarshe dai wannan maganar, anna shukran lisani athana wal qirar, abunda godiya da harshe yake ma Allah madaukakin sarki shine yabon Allah, haka ma da tabbatar da yabon Allah a cikin zuciyarka, da tabbatar da cewa ni'imomin Allah suna nan da yawa a cikin rayuwarka. Wa shukrul jawarih, shi kuma godiya da ake so gaɓoɓinka su yi, at-ta'atu, su ne biyayya ga Allah, walin qiyadu, da jayuwa. Wa shukrul qalbi, abin da a godiya zuciya, at-tauhid, kadaita Allah madaukakin sarki. Al-mahabbatu wal khawf war raja, son Allah da tsoron azabar Allah da fatan samun rahamar Allah madaukakin sarki, shi ake nema gare ka. Babu ku shakka shine babban abin da ake nema gare ka a wannan halin. Uku ja'ala ma zakartuhu bi annahu la sabila qattu ila hirasati na'am wa himayatiha illa bishukr. Ka tabbatar da wannan cewa duk abin da na ambata maka, babu ko shakka babu wata hanya da ɗai ta kariyar waɗannan ni'imomin da samun ƙoƙarin kiyaye su sai da gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Lamma ja'a wafdul Yaman, a lokacin da baƙi suka zo daga ƙasar Yaman, ila nabiyyi, zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa kana fihim rajulun, cikin su akwai wani mutum, yusamma Hidayran, ana kiran shi Hidayran. Falamma aradu linsiraf, lokacin da suka so su dawo zuwa ƙasar Yaman, wa kana min hadihi alaihi salatu wassalam, ya kasance yana daga cikin shiriyar Annabi Muhammad, an yu'ti.
Kulla dhaifin hadiyya. Annabi Muhammad yana daga cikin karimci da halayen manzon Allah, Allah ka ba mu ikon koyi da shi. Ya kasance duk lokacin da bako ya zo wurin Annabi Muhammad, idan bakon nan zai koma, ba zai koma hannu rabbana ba. Babu ko shakka Annabi na ba shi kyauta. Fa'ata li kulli fardin minhum, Annabi ba kowane ɗaya daga cikin su kyauta. Wa kana Hudairan mashghulan bi dhikrillahi ba'idan an aini Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan Hudairan ya kasance ko da yaushe shagalce yake da ambaton Allah madaukakin sarki, amma ya nisanta daga idon manzon Allah. Manzon Allah bai gan shi ba, yana cin ya keɓance shi kaɗai, ambaton Allah kawai yake yi. Fastahya Hudairan an ya ɗaliba ja'izatahu. Shi ko Hudairun nan sai ya ji kunyar a ce ya tambayi manzon Allah ina tashi kyauta, sai ya ji kunyar manzon Allah. Fansarafu, suka juya, wan sarafa ma'ahum, shi ma ya koma tare da su. Sai Hudairu ya koma tare da su zuwa ƙasar Yaman. Fa idza bi Jibril yanzilu ala nabiyil amin sallallahu alaihi wasallam, sai ga mala'ika Jibril ya sauko wurin annabin Allah amintacce, Allah ya ƙara mishi aminci. Wa yaqul, yana ce ma Annabi Muhammad, rabbuka yuqri'uka salam, ya kai Muhammadu, ubangijinka na karanta maka sallama, Allah yana gaida kai. Wa yudhakkiruka, haka ma Allah yana tunatar da kai Hudairu, Hudairu, ka manta da wannan bawan Allah Hudairu. Kadiba, saboda ya kasance yana can yana ƙoƙarin gode wa ni'imar Allah ta harshe, ambaton Allah kawai yake yi, Allah bai manta da shi ba. Fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, ku tuna ni zan tuna da ku. Inna hadha al-mawqif la yadhkuruna bi qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Hanzala. Haka ma a wannan wurin yana ƙara tunatar da mu maganar Annabi Muhammad da ya ga Hanzala. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, law tadumuna ala ma takununa alaihi indi lasafahatkumul mala'ikatu fi turqikum wa ala furshikum. Yace wallahi da za ku dawwama akan wannan halin da kuke cikin sha'aurina, ambaton Allah, salati, sallah, azumi, kaza da kaza. Annabi Muhammad ya ce wallahi da mala'ikun Allah sun sauko suna musafaha da ku a cikin hanyoyinku, haka ma a bisa shimfiɗinku. Da a ce tabbas kuna nan kan ambaton Allah a kodiyaushe, kan kiyaye dokokin Allah, kan da'a ma Allah, da mala'ikun Allah sun sauko suna musafaha da ku. Fa idza nasiyal insan, idan ɗan adam ya manta, lam yansal malikul dayyan, shi ko Allah madaukakin sarki ba zai manta da kai ba. In dai kai zaka manta da Allah, kai watsi da Allah fa, ka manta da Allah madaukakin sarki, shi ko Allah bai manta da kai ba. Qala Jibril, mala'ika Jibril ya ce ma Annabi Muhammad, rabbuka yuqri'uka salam, ubangijinka yana karanta maka sallama, wa yadhkiruka bi Hudair, haka ma yana tunatar da kai da wancan bawan nashi Hudair. Fa talaba Rasulullahi farisan, sai manzon Allah ya nemi wani mahayi doki, wa a'tahu hadiyya, ya bashi kyauta, wa qala, ya ce alhaqqul qaum, ilhaqil qawm, ka je ka riske wa'ancan mutanen, kai gaggawa ka cin musu. Fas'al an Hudaidin, sa'an nan ka tambaya ka ce wane ne Hudairu a cikin su. Wa a'ti hadiyatahu, sai ka bashi kyauta tai. Wa aqrihu minni assalam, ka ce ina karanta mai sallama. Falamma adrakahum, lokacin da wannan mahayin na doki da manzon Allah ya aika gare su ya cin musu, qala, sai ce aina Hudayr, ina Hudayr yake ne a cikin ku? Qalu lahu, sai suka ce mishi hadha, wannan. Fa qala lahu rasulullahi, sai ya ce mishi manzon Allah yuqri'uka salam, manzon Allah yana karanta maka sallama, manzon Allah na gaida kai. Wa yaqulu laka, kuma yana ce maka innahu nasiyaka, shi fa manzon Allah ya manta da kai. Fa dhakkarahu Allah bika, sai Allah ya tunatar da shi kai. Faƙala Hudairan, sai Hudairu ya ce Allahumma kama lam tansa Hudairan, ya Allah kamar yadda baka manta da Hudairu ba, faj'al Hudairan la yansaka, to ka sanya Hudairu kada ya manta da kai a cikin rayuwarsa. Fakana akatharun nasu dhikran, ya kasance shine daga cikin mutane wanda fi kowa yawan ambaton Allah madaukakin sarki. Kadiba wannan bawan Allah bai manta da ni'imar da Allah mashi ba, ya tsaye kan gode ma Allah da wannan ni'imar. Kaifa sau nawa kake ambaton Allah ne?
Sau nawa kake gode ma Allah da wannan ni'imar ta harshe? Sau nawa kake gode ma Allah da ni'ima ta goshinka wannan, ka kai goshinka zuwa ga Allah? Hadha huwa shahid, wannan shine abin da ake nema. Shakar Hudairan an ni'ima, Hudairu ya gode ma ni'imar Allah, wa sa'ala Allah, kuma ya roki Allah, Allah yansahu dhikrahu, kada Allah ya mantar da shi ambato ne. Law annani, da a ce ni, ana alladhi ja'uni bil hadiyya. Ad-Doktor Suleiman yake cewa da a ce ni ne suka zo mini da wannan kyautar, la shagalani farhi biha an dhikrillahi, da farin ciki na da wannan kyautar da aka kawo mini za ta shagaltar da ni game da ambaton Allah Maɗaukakin sarki. A zo a cin ma da miliyan 10 a ce na gashi an ce an kawo maka daga sarki kaza ko daga malam wani, da godiya da farin ciki da za ka yi da wannan kuɗin da aka kawo maka sai ya mantar da kai da ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Ballantana har ka duka ka kai goshi zuwa ga Allah ka gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Waqi'a mara kathiran min almuslimina mashghul bil baliyya an almubtala. Da yawa cikin musulmai yakan shagaltu game da bala'in da Allah ya soko mishi, game da ma wanda aka jarabta. Mashghulin bin ni'ima anil mun'am, sa'an nan mai shagalta ne da ni'imar da Allah mishi fiye da abin da fiye da shi wanda aka min ni'imar. Mashghulin bi ghairillah anillah, sa'an nan ya shagaltu da wani Allah ya bar Allah madaukakin sarki. Ka shagaltu da Allah a kodayaushe, a lokacin ne Allah zai zauna tare da kai, a lokacin ne zaka ci samun farin ciki wurin Allah madaukakin sarki. ‘Yan uwa musulmi, limadhan sarafa nasu an shukuri, me yasa mutane suka kau da kai daga godiyar Allah Maɗaukakin sarki? Me dalilin da yasa mutane yau a cikin duniya suka yi ko oho da gode wa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki? Man sarafa nasu an shukuri illa bi sababi jahalihim bi rabbihim. Babu abin da yasa mutane suka samu shagala game da gode wa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki, dalili ɗaya ne, shine babu ko shakka sun jahilci ubangijinsu. Wa ghaflatihim anhu, sa'annan sun rafkana game da Allah Maɗaukakin sarki. Wa nghimasihim fi duniya, sa'annan da nutsarsu da suka yi game da duniya, neman duniya ko da yaushe, shine dalilin da yasa muka shagaltu game da gode ma Allah Maɗaukakin sarki. Hatta sarat himamuhum, har sai da himmomin mutane suka kasance a yau duniya ce kawai. Fagasu fi sha'abiha, suka shiga a cikin kwari da kwazazzabo na neman duniya. Wa halaku fi audiyatiha, suka halaka a cikin rafuka na neman duniya. A dalilin neman duniya muka manta da Allah Maɗaukakin sarki, ba ma tuna Allah Maɗaukakin sarki illa qalila, wanda shine siffa daga cikin siffofin munafikai. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambaton Allah sai kaɗan. Walau anna al-abda, da a ce shi bawa, istash'ara azmata rabbih, zai dinga halasto da girman mahaliccinsa a cikin zuciya ta, wa aiqana annahu waqi'in tahta nazarihi, sa'annan ya tabbatar da cewa fa shi a koda yaushe yana ƙarƙashin dubin Allah, duk inda ya shiga baya ɓoye ma Allah Maɗaukakin sarki. Wata zakar qudratahu, sa'an nan ya dinga tuna ƙudurar Allah Maɗaukakin sarki, ƙarfin ikon Allah. Wa anna batashahu shadid, sa'annan damƙar Allah mai tsanani ce. Law istash'ara dhalika kullah, da a ce mutum zai dinga sa wannan a cikin zuciya ta a koda yaushe, la aqbala ala shukrihi wa ta'atihi, wallahi da ya fuskanci gode ma Allah, haka ma da biyayya da Allah madaukakin sarki. Amma sai dai muna mantawa da wannan. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ya ce, man asbaha aminan, duk wanda ya waye gari yana mai imani, amina yana amintacce, fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, a gidan shi yana cikin aminci, haka ma a jiki ne yana cikin aminci, inda huquti yawmihi, yana da abincin wuni ne a gida, yana da abincin shi, fa ka annama hidat lahu dunya, kamar an bashi duniya ne, bi hadafi da hada dukkanin abin da ke cikinta. Ka wayi gari kana cikin aminci, jikinka lafiya kalau, babu wata rashin lafiya gare ka, komai kwanciyar hankali, ga abinci gida a gare ka, babu ko shakka kamar an baka duniya ne da abin da ke cikinta. Wa fi sahih Tirmizi, a cikin sahih Tirmizi, annan nabiyya, hakika annabi Muhammad qala ya ce, man nazara ila man huwa dunahu fi dunya, duk wanda ya duba zuwa ga wanda a ƙasa gare shi a cikin duniya, wa man huwa fawqahu fil akhirah, ya dubi wanda ke a sama gare shi a lahira, katabahu Allahu sabiran, Shakiran, Allah zai rubuta shi mai haƙuri, sa'an nan mai gode wa ni'imar Allah maɗaukakin sarki. Ka dinga duba wanda ke ƙasa gare ka. Idan kana da hannu, ka diba wanda baya da hannun gaba ke ɗaya. Idan kana da kafa, ka diba wanda shi baya da kafar ne mana. Idan kana da ido, ka diba wanda baya da ido. Idan kana da ji, ka diba wanda baya da ji. Kai idan kana rai, ka diba wanda shi kuma ya mutu gaba ki ɗaya. Kana da kuɗi wannan, ka diba wanda baya da kuɗi. Idan kana da abun hawa, ka diba wanda shi ko kafa bai da ma gabaki ɗaya. Walau annan nasan sarafu an shukuri lasamahumullahu su al'azab. Da a ce mutane za su kau da kai game da godiyar Allah, da Allah ya ɗanɗana musu mummunan azaba. Fahum baina amraini, su suna tsakanin al'amurra guda biyu: imma an tazala ni'matahum, ko dai ni'imar su ta kau, aw yastadriju, ko kuma dai gabaki ɗayan su Allah maɗaukin sarki ya ƙyale su. Wa kilal amrayn, dukkanin al'amuran guda biyu, asharru min al-akhir, sun fi ɗayan sharri. Idza kunta fi ni'matin far'aha, fa innal ma'asi tuzila an-na'am, wa hafiz 'alayha bi shukr al-ilah, fa innal ilaha sari'an niqam. Idan kana cikin ni'ima da Allah ya maka, ka kula da ita, domin sabon Allah shi ke kawar da ni'imar da Allah ya bawa. Allah ya baka addinin musulunci amma kana saban shi, Allah zai jaye shi. Allah ya baka ilimi amma kana saban Allah, Allah zai jaye wannan ilimin gabaki ɗaya. Ka tsare wannan ni'imar da Allah ya maka ta hanyar gode ma ubangijin da ya baka wannan ni'imar, saboda shi kuma Allah mai saurin azaba ne. Qala, ya ce, fal abdu yuhramu rizqu bidhanbi yusibuhu. Annabi Muhammad ya ce shi bawa ana haramta mai arziki a dalilin wani zunubi da yake aikatawa. Babu mamaki kasuwancinka da ya ɓaci a dalilin sabon Allah maɗaukakin sarki ne. Alhassan ibn Abil Hasan yake cewa inna Allah azza wa jalla, haƙiƙa Allah mai girma da buwaya, la yamta'u bin ni'mati man sha'a, Allah yana ba wanda ya so ni'ima. Fa idza lam yashkur qalbaha alayka qalbuha alayka azaban, idan har ya kasance kai zuciyarka bata gode ma Allah da wannan ni'imar ba, sai ka kasance azaba gare ka a gobe kiyama. Fa idza lam tazal ni'am halu adami shukriha kana wujudu hastidrajan. Idan ya kasance ni'imomi ba su kasance ba a lokacin da bawa ya rasa gode wa Allah kansu, babu ko shakka samun waɗannan ni'imomin, babu ko shakka wata azaba ce Allah ya tattali gare ka cikin rayuwarka. Wa hadha huwa waqi', wannan shine abin da ke faruwa. Alkathirin mustadrijuna mughtarruna bin na'am maftununa bi ziyadatiha. Da yawa cikin mutane Allah madaukakin sarki na musu istidraji, yana ƙyale su da ni'imomin da ya musu, sa'annan sun rudu da waɗannan ni'imomin da Allah ya ba su, sun samu fitintunuwa da ƙarin su dare da rana, sun yake samun ni'imomi masu yawa. Mu'taqiduna anna kathrataha dalilu karamillah, suna masu ƙudurta cewa ai yawan samun ni'imar yana nuni akan cewa Allah na son bawa. Bal qala Allah ta'ala, Allah ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Za mu dinga ta bullo musu ta inda ba sa tammani, ta inda ba sani ba gabaki ɗaya. Sa'annan za mu dinga ƙyale su, mu dinga musu jinkiri. Lallai kaidin Allah madaukakin sarki mai ƙarfi ne. A cikin Bukhari da Muslim, inna Allah lam lil zalim, annabi Muhammad ce Allah yana jinkirta ma azzalimi, yana mushi talala kiwon ragwalayya, hatta idza akhadahu, har idan Allah ya kama shi, lam yuflitu, to Allah ba zai sake shi ba. Ya baka ni'ima mai yawa ka dinga saban shi, lokacin da ya kama ka duk duniya babu wanda ya sai ƙwace ka. Fa rubba mustadrajin bi ni'amillahi wa huwa la ya'lam. Da yawa akwai wanda Allah madaukakin sarki yana musu istidraji, yana ƙyale su da ni'imomin shi amma bai sani ba. Wa rubba maftunin bi sana'in nasu alaihi, da yawa zaka samu wanda ya fitinu da yabon da mutane suke gare shi, la ya'lamu magharun, bai sani ba, ya rudu bi sitarin nasa alaihi, saboda mutane na suturce shi, wa huwa la ya'lam, bai sani ba. Wa aqatan bi qawli Abil Atiya Atahiya, ƙarshe yake kawo ta waƙa da Abul Atahiya ya kawo, yake cewa raghifu khubzin yabisin ta'kuluhu fi zawiya, wa kuzi ma'in baridin tashrabuhu min saqiya, wa zawjatin muti'atin aynuka anha radiya, wa ghurfatin dayyiqatin nafsika fiha khaliya, wa masjidin bima'zilin 'anil wara fi nahiya, tadrusu fihi daftaran musnadidan lisariya, mu'tabiran biman mada min al-qurun al-khaliya, khairun min as-sa'ati fil qusur al-'aliya. فهذه وصيتي مخبرة بحالية، طوبى لمن يسمعها تلك لعمر كافية. Yake cewa ka samu wani guntun biredi ko guntuwar masa wadda abu sassa kana cinta, ka koma a cikin wata kwana cikin gidanka, Ka zauna kana cinta. Sa'an nan ka samu kuzu ma'in, wani kofi na ruwa masu sanyi kana sha saboda kishi. Wa zawdatin mudi'atin, sa'an nan ka samu mata mai maka biyayya, ainuka anha radiya, idon kana mai nutsuwa da ita, duk lokacin da ka kalle ta sai ka dinga samun nutsuwa a cikin zuciyarka. Wa ghurfatun dayyika, sa'an nan ka shiga wani daki kukuntacce, nafsuka fiha khaliya, kai kadai ka je ka keɓanta. Wa masjidin bi ma'azilin, ko ka samu wani masallaci da ya keɓanta daga mutane a can wani gefe, tadrusu fihi da taran, kana karatun littafi a cikin shi, mustanadin lirsariya, kana mai jingina ga wani gimshiki, mu'tabiran bi mamada, kana mai lura, kana mai samun wa'azi, kana tuna waɗanda suka wuce, min alqurunil khaliya, daga cikin zamunna karnukar suka gabata. Wallahi shi fi maka alkhairi a cikin lokuta da zaka sanya kana mai gina manya-manyan gidaje, kana mai neman duniya, kana mai samun kuɗaɗe cikin rayuwarka. Fa hadhihi wasiyati, wannan ita ce wasiyata gare ka wadda ke bayyana maka halina. Aljanna ta tabbata insha Allahu ta'ala ga duk wanda ya saurare ta yi aiki da ita. Babu ku shakka ta ishi rayuwar bawa ta kasance wa'azi gare shi. Allah ka shigar da mu. Subhanakallahumma bihamdika.